Idan ka duba al-Musannaf na Ibn Abi Shayba a mujallar na farko shafi na 334, da kuma Sunanul Imam al-Baihaqi a mujallar na biyu shafi na 3, Abdullahi bin Abbas ya ba da labarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Abdullahi bin Abbas ya ce inna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam kana yusalli wa huwa bi Makkata nahwa Baitul Maqdis. A lokacin da Annabi yake Makka, in ji Abdullahi bin Abbas, a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake Makka, idan zai yi sallah sai ya saka Ka'aba a gabansa, amma yana fuskantar Baitul Maqdis, masallacin Kudus, wal Ka'batu baina yadayhi. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi sallah a lokacin yana Makka, yana fuskantar ɗakin Ka'aba, ya sa Ka'aba a gabansa, sannan yana fuskantar nahiyar Baitul Maqdis. Kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana amfani da alƙibla guda biyu, yana amfani da alƙibla na Ka'aba kuma yana amfani da alƙibla na Baitul Maqdis. Tula muqtihi bi Makka, tsawon zaman da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi a garin Makka, haka nan yake sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu shekaru kamar 13 a Makka yana wa'azi kafin ya yi hijira. A waɗannan shekaru da manzon Allah ya yi a Makka, duk sa'ilin da zai yi sallah a jikin ɗakin Ka'aba, yana fuskantar ɗakin Ka'aba, amma sai ya saka Baitul Maqdis, wato shine alƙiblarsa. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana girmama masallacin Kudus ne saboda yawan albarkan da yake wajen. Allah ya saka albarka mai ɗimbin yawa ga masallacin Kudus. Akwai hadisai masu ɗimbin yawa da suka tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam game da albarkan da Allah ya sanya ma masallacin Kudus. Akwai littafi musamman wanda Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya yi takhrijinsa, sunansa Takhriju Ahadithi Fada'il Sham. Idan kana son ka san falalan masallacin Kudus, to akwai buƙatar ka nemi wannan littafin. Me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake fuskantar masallacin Kudus a lokacin da yake Makka in zai yi sallah? Akwai dalilai masu yawa. Na farko, mun karanta a baya cewa masallacin Kudus shine masallaci na biyu wanda Allah Maɗaukaki ya sanya ma ɗan adam a wannan duniya. Mun karanta wannan hadisin wanda al-Imam al-Bukhari ya ruwaito, yana hadisi na 3366, da Sahihu Muslim hadisi na 520. Abu Dharr al-Ghifari ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullah, ya manzon Allah, ayyu masjidin wubi'a fil ardi awwala, wani masallaci ne aka aje shi a duniya na farko? Ɗakin da ake bautan Allah na farko wanne ne a tarihi? Kala sai manzon Allah ya ce al-masjidul haram. Masallacin farko da Allah ya saka a duniya don ɗan adam ya bauta masa shine masallacin Ka'aba, masallaci mai alfarma. Sun kala sannan Abu Zarri ya ce summa ayyu, sai wani masallaci kuma? Ka'aba ita ce na farko, to wani masallaci ne na biyu? Qala sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-masjidul aqsa, shine masallacin Qudus, masallaci mafi nisa, domin shine masallacin da ya fi nisa ga mutanen Makka. Abu Dharr al-Ghifari ya ce kan bainahuma, shekaru nawa ke tsakaninsu ya Rasulullah? Kala sai Annabi ya ce 40 sana, a tsakanin ginin Ka'aba da ginin masallacin Qudus shekara 40 ne. Wannan hadisin yana Sahihul Bukhari da kuma Sahihu Muslim, hadisi ne da ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun ga wannan hadisin yana tabbatar da albarka da wannan masallacin yake da shi.
Shine masallaci na biyu a tarihi na duniya. Sannan akwai hadisi wanda yake sahihu sunan Imam Tirmizi, hadisi na 692, yana sahihu Ibn Majah, hadisi na 1408, hadisin Abdullahi bin Amrin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari, hadisi ingantacce, ya ce inna Sulaiman ibn Dawud alaihi salam, Annabi Sulaiman ɗan Dawuda, Annabi Suleiman ɗan Annabi Dawud, amincin Allah ya tabbata a gare su. Lamma bana Baital Maqdis, Annabi Suleiman ya gina masallacin Kudus a zamaninsa. Shine manzon Allah yake ba da labari abin da ya auku a lokacin da Annabi Suleiman ya gina masallacin Kudus. A lokacin da Annabi Suleiman ya gina wannan masallacin, in ji manzon Allah, sa'ala Allah azza wa jalla khilalan salasa, ya roƙi Allah wasu abubuwa guda uku. Yana son Allah ya biya masa wasu bukatu guda uku bayan ya gama ginin ɗakin Allah, wato masallacin Kudus, masallaci wajen bautan Allah. Sai ya yi roƙo, ya roƙi wasu bukatu ga Allah Maɗaukaki. Kada ku manta, mun bayyana cewa a duk lokacin da kake aikata wani aiki na alheri, daidai ne ka gabatar da addu'a, ka yi tawassuli da wannan aikin. Kamar yadda Annabi Ibrahim alaihi salam a lokacin da yake ginin ɗakin Ka'aba, da shi da ɗansa Annabi Ismail suke yin addu'a, rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul alim. Ya Allah, ka amsa mana wannan aiki da muke, kai ne mai jin addu'a kuma kai ne masanin halin da bawa yake ciki. To haka nan Annabi Suleiman a lokacin da ya gina masallacin Kudus, masallacin nan dai da kuke jin labarin ana fafatawa tsakanin Falastinawa da Yahudawa a kansa. Wannan masallacin shi ake cewa Baitul Maqdis. Annabi Suleiman ya gina shi, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, hadisin ya inganta. Da ya gama gini sai ya roƙi Allah abubuwa guda uku, yana da wasu bukatu, sai ya gabatar da wannan aiki mai kyau saboda ya zama masa tsani da zai miƙa waɗannan bukatu ga Allah Maɗaukaki. Yana tawassuli da aiki mai kyau da ya gabatar. Sa'al Allah azza wa jalla hukman yusadifu hukmahu, yana roƙon Allah ya ba shi dacewa ta wajen hukunci. Wannan ita ce buƙatarsa ta farko ga Allah. Tunda shugaba ne, idan ya tashi yin hukunci a tsakanin mutane, to Allah ya taimake shi duk hukuncin da zai yi, hukuncin nan ya dace da gaskiya. Ku duba muhimmancin adalci ga shugabanni. Annabi Suleiman roƙon Allah musamman yayi, ya Allah ka sa in dace da gaskiya a duk lokacin da na yi hukunci. Wannan ita ce addu'a ta farko. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa'utiyahu, sai aka bashi bukatarsa. Don haka duk wani hukunci da Annabi Suleiman ya yi, sai Allah ya sa wannan hukunci ya dace da gaskiya. Hukuncin kana samun hikima a ciki, kana samun adalci a ciki, albarkacin addu'an da ya yi wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Na biyu, wasa Allah azza wa jalla mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'dihi. Yace ya Allah, buƙata ta ta biyu, ina roƙonka ka bani wani mulki, ka bani wani iko, ka bani wata sarauta wadda har duniya ta ƙare ba za ka ba ma wani ɗan adam irinta ba. Ina roƙonka ya Allah ka bani wani mulki mai ƙarfi wanda har duniya ta tashi, har ƙarshen duniya babu ɗan adam da za a bashi irin wannan mulkin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa'utiyahu, sai aka bashi wannan ma. Allah ya bashi mulkin mutane da aljanu. Baya ga Annabi Suleiman babu wani ɗan adam da ya samu wannan mulki. Waɗannan su ne bukatu na guda biyu da ya gabatar. Bukatarsa ta ƙarshe, wasa Allah azza wa jalla, sai ya roƙi Allah mabuwayi mai ɗaukaka, hina faraga min bina'il masjid, a lokacin da ya ƙarasa ginin masallaci, ya ce ya Allah ina roƙonka Allah ya atiyahu ahadun la yanhazuhu illa salatu fihi an yukhrijahu min khati'atihi ka yawmi waladathu ummuhu.
Annabi Suleiman ya ce, addu'a ta ta ƙarshe gare ka ya Allah, duk wani mutum da ya bar garinsa, ya bar ƙasansa, ya niƙi gari musamman saboda ya zo wannan masallacin ya yi ibada, babu abin da ya baro shi daga gida ya raba shi da garinsu face kawai niyyar ya zo wannan masallacin ya yi sallah. To duk mutumin da ya zo masallacin nan da wannan niyya, ina roƙonka ya Allah, kada ya fita daga wannan masallacin face ka gafarta masa zunubinsa ya koma kamar ranar da aka haife shi. Duk mutumin da ya taso daga garinsu a ko'ina ne a duniya, la ya atihi ahadun, babu wani ɗan adam da zai zo wannan masallaci, la yanhazuhu illa salatu fihi, babu abin da ya zaburo shi ya raba shi da garinsu, ya raba shi da iyalinsa, face kawai niyyar ya zo masallacin Kudus ya yi sallah. Wannan mutumin ya Allah ka gafarta masa zunubinsa har dai ya zama tamfar ranar da gyatumarsa ta haife shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa'afa husnataini, sai Allah ya bashi guda biyu. Allah ya amshi addu'ansa guda biyu cikin uku, ba a karɓi ɗayan ba. Allah ya amshi addu'ansa ta farko. Addu'ansa ta farko, Allah ya masa dace duk hukuncin da ya yi, ya yi daidai da gaskiya, a samu adalci a ciki, a samu hikima a ciki. Na biyu, Allah ya bashi mulki wanda ba za a ba ma wani ɗan adam ba irinsa har duniya ta ƙare, Allah ya bashi. Amma na uku Allah bai amsa masa ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to wa nahnu, mu musulmai na ƙarshen zamani, da ni da al'umma ta, narju an takuna lana salisa, muna fatan na ukun nan Allah ya ba mu, in ji manzon Allah. Abinda annabi yake nufi, wannan addu'ar da Annabi Suleiman ya yi ta uku ta tabbata ga musulmai mabiya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Domin haka duk inda musulmi yake, in ya tashi ya tafi masallacin Qudus da nufin ya yi ibada, wannan mutumin Allah yana gafarta masa zunubansa. Wannan hadisin yana ɗaya daga cikin hadisai da suke nuna albarkan da Allah ya sanya ma masallacin Qudus. Ga hadisin da yake Sahihul Bukhari, hadisi na 1189, yana Sahihu Muslim hadisi na 397, hadisin Abu Huraira. Mun sha jin wannan hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la tushaddu rihalu illa ila thalathati masajid. Ba a shan ɗamara da nufin za a ziyarci wani masallaci face masallatai uku kawai a duniya. Babu wani masallaci da aka ba wa musulmi damar ya tashi ya tafi ziyaransa sai masallatai uku ɗin nan kawai. Annabi ya ce al-masjidil haram, masallaci mai alfarma shine masallacin Ka'aba, wa masjidin Rasul sallallahu alaihi wa sallam, da masallacin manzon Allah da yake garin Madina, sai manzon Allah ya ce wa masjidil Aqsa, da kuma masallacin Qudus. Waɗannan masallatai guda uku su ne aka ba da damar mutum ya iya tashi daga garinsu ya tafi saboda ziyararsu. In ka zo Majmu'u Fatawa na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya ji kansa, a mujallar na 27 shafi na 6, ya ce wattafaqa ulama'ul Islam, malaman musulunci kaf fahimtar su ta zo ɗaya, babu wani malami na sunna a tarihi da fahimtarsa ta saba, ala istihbabi safar ila Baitul Maqdis lil ibada, cewa mustahabi ne, ana so musulmi a duk inda yake a duniya ya niƙi gari ya tafi masallacin Qudus saboda yayi ibada a ciki. In dai ibadar da zai yi a wannan masallacin al-mashru'a, ibada ce wadda an shar'anta yinta, kasalati, kamar sallah, wa du'a'i, da addu'a, wa zikiri, da yin zikiri, wa qira'atul Qur'an, da karatun Qur'ani, wal i'tikaf, da yin i'tikafi. Idan dai nau'in waɗannan ibadan ne, to mustahabi ne ga musulmi ya tashi ya bar garinsa ya tafi masallaci ɗaya daga cikin waɗannan masallatai uku da nufin yayi wannan ibadan a can, yana samun lada a kai. Wannan shi yasa aka samu hadisi wanda yake cikin as-sahiha a mujallar na 6 shafi na 667, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la i'tikafa illa fil masajidi salasa.
Babu itikafi face a masallatai uku ɗin nan. Waɗannan masallatai uku sun samu hadisai ingantattu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa lallai a tafi a yi itikafi a ciki, a tafi a yi karatun Ƙur'ani, a yi zikiri, a yi addu'a, a yi sallah. In dai ka tafi ɗayan masallatai uku ɗin nan da nufin ka yi waɗannan ibadan, Allah zai baka lada. Malaman sunna sun yi kace na ce akan halalcin yin itikafi a wani masallaci koma bayan uku ɗin nan. Amma babu shakka waɗannan masallatai uku hadisi ya inganta daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa daidai ne musulmi ya tafi domin ya yi itikafi a waɗannan masallatai. Daga cikin hadisai da suke nuna falala da kuma albarkan masallacin Qudus, akwai hadisin da yake cikin Irwa'ul Ghalil, hadisi na 1130, hadisin Jabir bin Abdullah al-Ansari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce salatun fil masjidil harami 100,000 salatin. Idan aka yi sallah a masallacin Ka'aba, to ladansa kamar a yi sallah ne a wani masallaci sau 100,000. Sallah ɗaya rak a masallacin Ka'aba yana daidai da sallan da za ka yi a masallacin unguwanku sau 100,000, in ji Annabi Muhammad. Sai manzon Allah ya ce wa salatun fi masjidi alfu salatin. Sallah ɗaya a masallacina da yake garin Madina yana daidai da a yi sallah a wani masallaci in dai ba Ka'aba ba ne sau 1,000. Wa fi baitil maqdis, sai manzon Allah ya ce to sallah kuma a masallacin Qudus, mutum ya tashi ya tafi Qudus ya yi sallah guda ɗaya, wannan sallar darajanta yana daidai da 500 salatin, sallah 500. Sallah a masallacin Ka'aba yana daidai da sallah 100,000. Sallah a masallacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tana daidai da sallah 1,000. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sallah a masallacin Kudus kuma albarkanta falalanta yana daidai da rabin sallah a masallacin Madina, shine sau 500. Wallahi hadisai da suka zo daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam akan albarkan da Allah ya tila wa masallacin Kudus suna da yawa. Jin haka yasa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da yawa suka niki gari suna kaiwa ziyara masallacin Kudus saboda neman albarkan nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani ana samu. Har ma aka samu sahabbai waɗanda a nan suka mutu a masallacin Kudus ɗin. Da yawa akwai sahabban da suka koma Kudus ma da zama zama na dindindin, a nan Allah ya karɓi rayukansu saboda dai kawai kwaɗayin albarkan da Allah ya sanya ma wannan gurin. Daga cikinsu akwai Abu Jum'atul Ansari, sahabin manzon Allah ne. Akwai Wasilatu binul Asqa, shi ma ya rasu a masallacin Kudus, sahabin manzon Allah ne. Akwai Ibn Ummi Haram, shi ma sahabin manzon Allah ne, a masallacin Kudus ya rasu. Akwai Mas'ud bin Zaidin, shi ma sahabin manzon Allah ne, a can ya rasu. Akwai Salamatu bin Qaisar, shi ma sahabin manzon Allah ne, a masallacin Kudus ya rasu. Akwai Abu Raihana da Zul Asba'i da Fairuz Aidailumi, waɗannan duk sahabbai ne. Sannan akwai Ubadatu bin Samit, akwai Shaddad bin Al-Aus, waɗanda dukkansu a masallacin Kudus suka rasu. Daga cikinsu ma akwai waɗanda sun bar ‘'ya'ya, sun bar zuriya a wannan yankin, kamar misali Fairuz Ad-Dailumi da Ubada bin Samit da Shaddad bin Al-Aus. Allah shi kara musu yarda. A dalilin waɗannan nau'ukan albarkan da Allah ya tilawa masallacin Kudus ya sa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake Makka, idan zai yi sallah sai ya saka Ka'aba a gabansa amma ya fuskanci masallacin Kudus, yana amfani da alƙibla guda biyu. In ka duba Sahihul Bukhari hadisi na 7252 da ma gurare da yawa, da kuma Sahihu Muslim hadisi na 525, Albara'u bin Azib, Allah shi kara masa yarda, yace inna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam kana awwala ma qadima al-madinata, farkon lokacin da manzon Allah ya iso garin Madina, nazala ala akhwalihi min al-ansar, manzon Allah ya sauka a wurin ‘'yan uwansa al-ansar musulman Madina, saboda akwai dangantaka a tsakanin Annabi da su.
Lokacin da manzon Allah ya yi hijira ya bar Makka ya dawo Madina, kun ga kafin manzon Allah ya hijira yana fuskantar Ka'aba da masallacin Qudus ne yana sallah. To yanzu manzon Allah ya tafi Madina. Idan kana Madina, Makka tana kudu ne da kai, sannan Qudus kuma tana arewa. Makka tana kudu ne da kai, sannan Qudus tana arewa. Don haka ba yanda za a yi annabi ya haɗa alkibla guda biyu ɗin nan ya fuskance su lokaci guda ya yi sallah. Sai Allah ya bashi dama yana fuskantar masallacin Qudus. In ji Albara'u bin Azib, Allah shi kara masa yarda. Wa annahu salla ila baitil maqdisi, sai manzon Allah ya koma fuskantar masallacin Qudus kadai yana sallah 16 shaharan, sai da ya samu watanni 16 yana fuskantar Qudus yana sallah. Dawowansa Madina ya bar fuskantar Ka'aba domin tana ta baya da shi. Da a ce suna nahiya guda da zai iya haɗa su ya maishe su alƙiblarsa. To Makka tana kudu ne da shi tun da ya dawo Madina, sannan Kudus tana arewa da shi. A wata riwaya da take cikin Sunanul Baihaqi a mujallar na 2 shafi na 12, Abdullahi bin Abbas ya ce, inna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah lamma hajara ila Madinati, a lokacin da yayi kaura daga Makka ya koma Madina, wa kana aksara ahli hal yahud, mutanen da suka fi yawa a garin Madina Yahudawa ne. Inji Abdullahi bin Abbas, wato akwai Yahudawa da yawa a garin Madina. Da annabi ya dawo Madina, amarahu Allah an yastaqbila Baitul Maqdis, sai Allah ya umarce shi ya koma fuskantar masallacin Qudus idan yana sallah. To mutanen Madina Yahudawa suka ga manzon Allah in zai yi sallah sai ya fuskanci Qudus kamar yadda su ma suke fuskantar Qudus. Fa farihatil yahudu, sai Yahudawa suna ta murna. Kace a ai wannan mutumin sannu a hankali akwai ranar da zai komo addinin mu ma. Mun samu labari a lokacin yana Makka can Ka'aba yake fuskanta, kun ga da ya dawo garin nan ya koma fuskantar alƙiblan mu. To sannu a hankali akwai alamar gaba zai dawo ma addinin namu na Yahudanci. Fastaqbalaha Rasulullahi bid'ata ashara shaharin, manzon Allah ya fuskanci masallacin Qudus na watanni 10, inji Abdullahi bin Abbas. Akwai riwaya kashi biyu, wata riwaya tana cewa wata 17 ne, wata riwaya tana cewa wata 16 ne. Al-Imam an-Nawawi a sharhun da yayi sahihu Muslim ya ce riwaya mafi inganci ita ce cewar Al-Bara'u bin Azib cewa wa annahu salla ila baitil maqdis 16 shaharan, manzon Allah ya fuskanci masallacin Qudus yayi sallah tsawon wata 16 ne, ba 16 ba, ba 17 ba. Watanni 16 annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauka yana fuskantar masallacin Qudus yana sallah. Shikenan ana nan wata rana akwai wata mata wanda ɗanta ya mutu, ana kiransa Bishr bin Ma'rur, tana ƙabilar Banu Salima. Wannan wata ƙabila ce daga cikin ƙabilu da suke zama a Madina. Wannan mata sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ziyarce ta. Annabi yana da wannan ɗabi'a, yakan ziyarci ire-iren waɗannan mutane waɗanda suka rasa ‘'yan uwansu a dalilin addinin musulunci. Kamar misali, idan annabi ya san ɗanka ya yi mutuwar shahada, to manzon Allah yakan yi ƙoƙari ya zo ya ziyarce ka saboda ya tausasa maka zuciya. Ranar annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai ma wannan mata ziyara, ta dafa masa abinci, ta yi wa manzon Allah liyafa. Allah shi kara mata yarda. Wa annaha sana'at lahu ta'aman. Al-Bara'u bin Azib ya ce, wa innahu awwalu salatin sallaha salatul asr, da yamma ne a lokacin da ya je wannan guri sallar la'asar, lokaci yayi za a yi sallar la'asar. Sai ga ɗan saƙo ya zo daga Allah Maɗaukaki, Allah ya turo mala'ika cewa yanzu an canza alƙibla daga masallacin Kudus, ka koma kana fuskantar kudu, ka fuskanci ɗakin Allah, shine ɗakin Ka'aba, masallacin da yake garin Makka. Allah ya saukar wahayi, ya saukar da wahayi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aka saukar da wahayi ga manzon Allah cewa an canza alƙibla, a daina fuskantar masallacin Kudus, a koma fuskantar masallacin Ka'aba, kuma lokacin za a yi sallar la'asar. Ka duba Sahihu Muslim hadisi na 527.
A riwaya ta Abu Dawud, hadisi na 1045, Anas bin Malik, Allah shi kara masa yarda, ya ce bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fuskanci Kaaba a lokacin da aka yi wannan sallah ta la'asar, daga cikin waɗanda suka bi Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan sallah akwai wani daga cikin Banu Salima, daga cikin wannan kabila wacce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ziyarce ta. An yi sallar tare da shi, ya ga cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar fuskantar masallacin Kudus ya koma fuskantar ɗakin Ka'aba. Anas ya ce, marra rajulun min Bani Salima, sai wani mutum daga cikin waɗanda aka yi sallar nan da su ya tafi, yana tafiya sai ya wuce wasu mutane suna sallar asubahi. Kun ga an canza alƙibla tun daga lokacin sallar la'asar, amma da yawa akwai musulmai da suke garin Madina ba su ma san an canza alƙiblan ba. A sallar magriba sun fuskanci masallacin Qudus, a sallar isha sun fuskanci masallacin Qudus, sai a sallar alfijir, wato a sallar asubahi. Shi wannan mutumin da shi aka yi sallah a wancan kabila ta Banu Salima, inda aka juya aka koma fuskantar ɗakin Ka'aba. Ya zo wucewa ga waɗannan mutane sai ya tarar da su suna sallar asubahi, kuma suna fuskantar masallacin Qudus. Ganin suke da wuya sai ya ce musu, ala ku sani innal qiblata qad huwilat ila al-Ka'ba. Suna cikin sallan ya ce musu, ku sani ita fa alƙibla ɗin nan an juya ta daga masallacin Qudus an maida ita ɗakin Allah, ɗakin Ka'aba da yake garin Makka. Ya faɗi wannan magana sau biyu, ya ɗaga muryarsa yadda kowa zai ji, ala innal qiblata qad huwilat ila al-Ka'ba, ala innal qiblata qad huwilat ila al-Ka'ba. Da jin haka baki ɗaya waɗannan mutane da suke sallah, famalu kama hum ruku'un ila al-Ka'ba, sai dukkansu suka juya suna ruku'u ɗin, sun yi ruku'u suna fuskantar ɗakin Kudus, sai suka juya a halin ruku'u ɗin suka koma fuskantar ɗakin Ka'aba. Wannan masallaci da ake wannan sallah shi ake kira Masjidul Qiblatayn, masallaci ne alƙibla guda biyu. In ka tafi Madina wannan masallacin yana nan har yanzu. Kaga waɗannan mutane sun fuskanci alƙibla guda biyu a sallah ɗaya ko? Sun fara sallar su suna fuskantar masallacin Kudus. A lokacin da wannan sahabi ya ba su labari, nan take suka juya suka koma fuskantar ɗakin Ka'aba. Shi yasa ake kiransa masallaci mai alƙibla guda biyu, wanda yana nan a garin Madina har yanzu. King Fahad ya sake gininsa, Allah ya ji kanshi. Ya kashe masa riyal miliyan 39.6. In kana son ka san zunzurutun kuɗin sai ka canza zuwa naira. Riyal miliyan 39.6. Ka duba littafin da aka rubuta akan tarihin masallatan Madina. Akwai kuskure da mutane suke yi in sun tafi Madina, sukan ziyarci wannan masallacin suna ɗauka cewa ziyarar masallacin yana da wata falala, alhali kuma babu wata falala, illa kawai suna cikin sallah labari ya iso musu an canza alƙibla sun juya. Shikenan. Riwaya ta farko kenan. Akwai riwaya ta biyu wadda take cikin Sahihul Bukhari hadisi na 403, riwayar tana Sahihu Muslim hadisi na 526, tana cikin Sunanin Nasa'i hadisi na 492, tana ma cikin littafin Muwatta na Imamu Malik, Allah ya ji kansa, hadisin Abdullahi bin Umar. Wannan riwaya a cikinta Abdullahi bin Umar ya ce, bainaman nasu bi Quba'in, wata rana mutane suna sallah a Quba fi salati subhi, su ma sallah ta asuba. Gashi an canza alƙibla a sallar la'asar, amma mutanen Quba da shike ƙauyen Quba ba cikin Madina ba ne, akwai ɗan tazara tsakaninsa da birnin Madina. An canza alƙibla a sallar la'asar amma labari bai iso musu ba, in ji Abdullahi bin Umar. Yace bainaman nasu bi Quba'in fi salati subhi, mutanen masallacin Quba suna sallar asubahi, Suna fuskantar masallacin Qudus, iz ja'ahum atin, sai ga wani mai zuwa ya zo musu. Wani mutum yana zuwa, faqala, sai ya ce musu suna cikin sallah din, inna rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qad unzila alaihi laylata qur'anun, a wannan daren an saukar ma annabi sallallahu alaihi wa sallam wasu ayoyin qur'ani. Wa qad umira an yastaqbila al-ka'bata, an umarci manzon Allah ya koma fuskantar ɗakin Ka'aba, ya daina fuskantar masallacin Qudus. Sai wannan mutumin ya ce musu fastaqbiluha, don haka ku fuskanci ɗakin Ka'aba, ku daina fuskantar masallacin Qudus, suna cikin sallah. Wa kanat wujuhuhum ila Sham. Abdullahi bin Umar ya ce a wannan lokacin fuskokin suna Sham, suna kallon Syria, yankin Sham, suna kallon arewa, suna fuskantar masallacin Qudus suna sallah. Sai ya ce musu ku juya ku koma fuskantar ɗakin Ka'aba, don kuwa Allah ya saukar da wasu ayoyi a daren yau ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana umurtansa an canza alƙibla daga masallacin Qudus zuwa ɗakin Ka'aba. Abdullahi bin Umar ya ce fastadaru ilal Ka'bati, sai baki ɗaya masu sallah a masallacin Quba suka juya suka koma fuskantar ɗakin Ka'aba. Ashe kun ga masallacin Quba shi ma masallaci ne wanda ya samu alƙibla guda biyu. Akwai falala game da shi masallacin Quba. Babu shakka duk musulmin da Allah ya nufe shi da zuwa Madina, to yana da kyau ya yi ƙoƙari ya ziyarci wannan masallacin. Baya ga masallacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda yake garin Madina, babu kuma wani masallaci da ya samu albarka irin masallacin Quba. Don haka babu laifi don musulmi ya ziyarci wannan masallacin. Hadisai sun inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam akan haka. A duba Sahihul Jami'i hadisi na 6154. Abu Umamata bin Sahal bin Hunayf ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man tatahhara fi baitihi, wanda ya yi tsarki daga gidansa, thumma ata masjida Quba'in, sannan ya tafi masallacin Quba, fa salla fihi, yayi sallah a cikin wannan masallacin, kana lahu ka ajri umra, yana samun kwatankwacin ladan umra. Kayi alwala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce daga gidanka ka tafi masallacin Quba kayi sallah, zaka samu lada wanda yake daidai da na umra. Abdullahi bin Umar ya ce, kana Nabiyu sallallahu alaihi wasallam ya'ti masjida Quba'in fayusalli fihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan tafi masallacin Quba. In zai tafi masallacin Quba ɗin nan, Abdullahi bin Umar ya ce, yakan tafi rakiban wa mashiya. Manzon Allah wani lokaci yakan tafi akan dabba, kuma wani lokaci yakan tafi ma akan sawayensa. Fa yusalli fihi raka'atayn, yayi sallah raka'o'i guda biyu. Hadisin yana cikin Sahihul Bukhari hadisi na 1194 da Sahihu Muslim hadisi na 1399. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan tashi daga cikin Madina ya ziyarci masallacin Quba. Wani lokaci yakan ziyarci wannan masallacin akan dabba, wani lokaci manzon Allah yakan tafi akan sawayensa. Ya tashi musamman daga cikin Madina ya tafi masallacin Quba yayi sallah raka'a biyu. A riwaya da take Sahihul Bukhari hadisi na 1191, Abdullahi bin Umar ya ce, fa innahu kana ya'tihi kulla sabtin, a kowane mako Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan tashi daga garin Madina ya ziyarci masallacin Quba ya yi sallah raka'a biyu a dukkan mako. Da aka ce kullu sabtin, wa kana ya'tihi kullu sabtin, manzon Allah yana ziyartan shi a kowane asabti, ba wai ana nufin duk ran Asabar ba, ana nufin kowane mako. Don haka sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ya nufe shi da zuwa Madina to yayi ƙoƙari ya ziyarci masallacin Quba, yayi sallah raka'a biyu a cikin wannan masallacin, yayi koyi da manzon Allah, kuma ya samu lada mai ɗimbin yawa. Manzon Allah ya ce wanda ya nafila raka'a biyu a masallacin Quba yana samun lada kwatankwacin na umra. Don haka yasa Sa'adu bin Abi Waqqas, kawun Annabi sallallahu alaihi wasallam, in ka duba Fathul Bari, Ibn Hajar yake cewa hadisin ya inganta. Sa'adu bin Abi Waqqas, sahabin manzon Allah, Yace li an usalliya fi masjidi Quba raka'ataini ahabbu ilayya, a ce in tafi masallacin Quba in yi sallah nafila raka'a biyu, wallahi shi na fi so min an atiya Baitul Maqdis, a ce na tafi masallacin Qudus marrataini, sau biyu ina kaiwa ziyara. Shi Sa'ad bin Abi Waqas yana ganin ziyartar masallacin Quba ya fi ka ziyarci masallacin Qudus. Sai ya ce lau ya'lamuna ma fi Quba la darabu ilaihi akbadal ibli. Da mutane sun san albarkan da Allah ya sanya mu masallacin Quba, to da kuwa sun sha ɗamara, sun kama raƙumai, wato sun kama hanya domin ziyartar wannan masallacin. Wanda a dalilin haka malaman sunna suke cewa wannan yana nuna daidai ne musulmi ya ziyarci masallacin Quba, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ziyartar wannan masallacin. Shi ma wannan masallacin King Fahad, Allah ya ji kansa, ya sake gininsa, domin wannan sarkin Allah ya masa wata baiwa na hidimar masallatan Allah da suke ƙasan Makka. Allah ya ji kanshi. Ranar 29 ga watan Safar, hijira na da shekara 1406, yana daidai da 29 ga watan 10 shekara ta dubu ɗaya abin nan miladiya tana shekara 1986, wato 29 ga watan 10, 29 October 1986 aka gama ginin masallacin Quba. Ya gina shi yanda yake ɗaukan masallata mutum 20,000, kuma ya gina gidaje guda biyar na limamai da ladane. Allah ya masa gafara. Sa'ad bin Abi Waqas ya ce ni in ziyarci wannan masallacin ya fi min a ce na ziyarci masallacin Kudu sau biyu, saboda albarkan masallacin da ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan ka duba siratu Ibn Hisham, littafin tarihi na Ibn Ishaq, a juz'i na farko shafi na 550, Abdullahi bin Abbas ya ba da labari. Yace to an canza alƙibla, washe gari labari ya bi gari, ya bi ko ina, kowa ya samu labari. Yanzu dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar fuskantar masallacin Kudus ya koma fuskantar masallacin Ka'aba. A maimakon yana fuskantar arewa, yanzu ya koma fuskantar kudu, domin Ka'aba tana kudu ne da garin Madina. Wannan abin sai ya yi wa Yahudawa zafi, in ji Abdullahi bin Abbas. Abin ya auku a watan Rajab, in ji Abdullahi bin Abbas. Ala ra'asi 17 shaharan min maqdamin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, min maqdami rasulillahi al-Madina. Daga lokacin da manzon Allah ya iso garin Madina, farkon hijiransa, zuwa lokacin da aka bar fuskantar masallacin Qudus, watanni 17, wato suke yana daidai kan watanni 17, an cika watanni 16. In ka duba littafin Muwatta na Imamu Malik a juz'i na farko shafi na 196, ya ce wata 2 kaɗai ya rage a yaƙin Badar. A tsakanin canza alƙibla da yaƙin Badar wata 2 ne. Wannan lokaci Yahudawa al'amarin ya dame su, da suna ganin kamar Annabi ya koma fuskantar alƙiblansu, suna faɗayin wai nan gaba ko ma zai koma bin addininsu, sai gashi yanzu labari ya bi gari cewa an canza alƙibla an koma fuskantar Makka. Sai manyan Yahudawa mutum takwas na garin Madina suka yi mikin, suka ce ya kamata mu je ga Muhammad. In mun je wajen Muhammadu ba su kiransa manzon Allah ai, don ba su yadda annabin Allah ba ne. Mu je mu samu Muhammadu don mu rikita hankalin mabiyansa. In mun je muka yi masa tambayoyi, amsar da zai ba mu zai rikita hankalin mabiyansa, ta yiwu a samu waɗanda za su bar addinin nashi, su gane cewa addininsa dai ba gaskiya ba ne. Rifa'atu bin Qais da Qardamu bin Amrin da Ka'b bin al-Ashraf da Ar-Rabi'u bin Abil Huqayq da Kinanatu bin Abil Huqayq da Halifu Ka'b bin al-Ashraf da Nafi'u bin Abi Nafi' da Al-Hajjaj bin Amrin suka zo musamman ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi bin Abbas ya ce faƙalu, sai suka ce ya Muhammad, ya kai Muhammadu, lokacin da ka zo garin nan kana fuskantar Kudus kana sallah, ma wallaka an qiblatika allati kunta alaiha, me ya canza ka ga wannan alƙiblar da da kake bi?
Da kana kan wannan alƙibla, yanzu mun ji labari ka batta. To me yasa ka bar waccan alƙibla ka dawo wata? Wa anta tazumu annaka ala millati Ibrahim wa dinihi. Kai kana riya cewa, wai yana riyawa, kana riya cewa saboda ba su gaskanta manzancin shi ba. Suka ce kana riya cewa kai kana bin tafarkin Annabi Ibrahim, kana kan addininsa. In gaskiya ne kai kana bin tafarkin Annabi Ibrahim, irji' ila qiblatika allati kunta alaiha, sai ka koma kan alƙiblar da da kake bi, ita ce alƙiblan Qudus, domin ita ce alƙiblan Annabi Ibrahim alaihi salam. In kayi haka natbi'uka wa nusaddiquka, in kayi haka za mu bi ka kuma za mu gaskanta ka. Wato abin da suke nufi, in ji Abdullah bin Abbas, wa inna ma yuriduna fitnatahu an dinihi, suna nufin su jefa fitina ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a tattare da addinin musulunci. Wato in gaskiya ne addinin ka, ta ya za a yi a ce da kana fuskantar wannan alƙibla, daga baya kuma ka canza ka koma wata? Idan gaskiya ne addinin ka, ya kamata a ce tun farkon addinin alƙibla guda ce, tunda Allah da kake bauta a jiya shi kake bauta a yau, aiko me yasa aka samu canji? Wannan ya gwada cewa addinin kai kake shirya abinka, ba Allah ne yake turo maka ba. Shine Allah ya saukar ma Annabi sallallahu alaihi wasallam aya ta 142 ta suratul Baqara, wacce za mu fassara ta insha Allah a yau Juma'a.
قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Sai Allah maɗaukaki ya saukar da wannan aya a matsayin martani ga Yahudawa. Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, a yadda malaman tafsiri suke faɗa, suka ce tun kafin ma su taho wannan ayan ta sauka, ana ba wa Annabi labari Yahudawa za su zo, ga irin abin da za su gaya maka. Tun ba su ma iso ba ayar ta sauko, Allah ya san manufarsu. Sayaqulu sufaha'u minan nasi, wasu wawaye daga cikin mutane za su zo su gaya maka, ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha. Me ya canza musulmai daga alƙiblarsu wadda da suke binta? Me yasa suka bar fuskantar masallacin Qudus suka koma fuskantar ɗakin Ka'aba? To idan sun zo, kul, sai ka ce musu lillahi al-mashriq wal maghrib, da gabas da yamma duk na Allah ne, da mafitan rana da mabuyanta duk na Allah ne. Yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim, Allah yana shiryar da wanda yayi nufi zuwa ga tafarki madaidaici. Da farko ita wannan aya martani ne ga Yahudawa. Sun ce, me yasa ka bar alƙiblar babanka Annabi Ibrahim? Kana cewa Annabi Ibrahim kakanka ne, to ai alƙiblarsa ita ce masallacin Qudus. Shine Allah ya musu martani. Ai Allah ya faɗa mana a baya ya ce wa man yargabu an millati Ibrahim illa man safiha nafsahu. Babu wanda yake kyamatan bin tafarkin Annabi Ibrahim sai wanda ya wauta kansa. To wato su ne suka wauta kansu, wannan martani ne gare su. Shi yasa Allah ya ce sayaqulu sufaha'u minan nasi, wasu wawaye daga cikin mutane, domin waɗanda suka wauta kansu su suka faɗi wannan magana. Na biyu, a cikin wannan aya Allah yana tabbatar da cewa ita ibada dai a musulunci ana yin ta ne ga Allah. Duk inda musulmi yake, in kaga yana sallah to domin Allah yake wannan sallah. In kaga yana azumi, yana yin azumin nan ne domin Allah. Duk wata ibada in ka samu musulmi yana yin ta, to ka tabbata wannan ibadar musulmi yana yin ta ne domin Allah. To idan kuwa don Allah ake ibada, to ai gabas da yamma duk na Allah ne. In ka juya yamma kai sallah, Allah na nan. In ka juya gabas kai sallah, Allah na. Ashe ba a canza ba. Don haka ba a yi kuskure ba don an bar fuskantar arewa an koma fuskantar yamma, domin Allah da ake bauta kamar yanda yana nan a gabas kuma yana nan a yamma, yana kudu kuma yana arewa. Sannan na uku, Allah yana tabbatar musu cewa masallacin Qudus ba shine alƙiblan Annabi Ibrahim alaihi salam ba. Shi yasa aka cika ayar da cewa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Allah yana shiryar da wanda yayi nufi zuwa ga tafarki madaidaici. Wato alƙibla ta asali ita ce alƙiblar Ka'aba, ita ce alƙiblar Annabi Ibrahim alaihi salam. Me Allah ya ce a gaba? Wa kazalika.
وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا.
Na'am.
وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه. وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله. وما كان الله ليضيع إيمانكم. إن الله بالناس لرؤوف رحيم.
Allah maɗaukaki ya ce wa kazalika ja'alnakum ummatan wasata, kamar haka dai yasa muka sanya ku ku musulmai kuka zan al'umma matsakaiciya, litakunu shuhada 'ala nasi, don ku zama masu shaida akan mutane. Ku musulmai ku kuke zama masu shaida akan dukkan sauran mutane. Wa yakuna rasulu alaikum shahida, shi kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya zama mai shaida akan ku. Ku kuna shaida akan sauran mutane, Annabi Muhammad kuma yana muku shaida. Me ake nufi da wannan aya? Akwai hadisin da yake cikin Sahihu Sunan Tirmidhi, hadisi na 2361, hadisin Abu Sa'id al-Khudri. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya fassara wannan magana da Allah ya ce wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata. Annabi ya karanta sai ya ce abin da ake nufi ummatan adla, ku ne al'umma masu adalci daga cikin dukkan al'ummomi na duniya, ku musulmai. In ka duba Sahihul Bukhari hadisi na 3339 da ma wurare da yawa, hadisin Abu Sa'id al-Khudri, Allah shi kara masa yarda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin yadda wannan shaida za ta kasance a ranar tashin kiyama. Me yasa Allah ya ce ya saka mu mu mabiyan Annabi Muhammad mu ne masu shaida ga mutane? Annabi ya fassara wannan a cikin waɗancan riwayoyi na al-Imam al-Bukhari. Ya ba da labari ya ce a filin hisabi, a lokacin da za a yi wa ‘yan adam hisabi a ranar tashin kiyama. Yud'a Nuhun yawmal kiyama. Allah zai kira Annabi Nuhu, ai shi ne manzo na farko, shi ne mutum na farko da Allah ya bashi manzanci ya aiko shi duniya. Shi za a fara kira, wannan yana gwada muku cewa a kiyama ana hisabi ne daga babba zuwa ƙarami, ana farawa da na farko kafin a zo kan na ƙarshe. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, amma kuma da shi da al'ummarsa su ne na farko kuma su ne na ƙarshe. Ya ake zama na farko kuma a zama na ƙarshe? Saboda ba a yin hisabi ga al'ummar farko ba tare da an shigo da al'ummar Annabi Muhammad ba. Za a kira Annabi Nuhu, fa yuqalu lahu, sai a ce masa hal ballagta, shin ya kai Nuhu ka isar da saƙon Allah? Domin Allah zai tambayi annabawansa a filin hisabi, kun isar da saƙon da na baku? Fa yaqulu na'am, sai Annabi Nuhu ya ce kware ko ya Allah, na isar da wannan saƙo. Fa yud'a qaumuhu, sai a kira jama'an Annabi Nuhu, fa yuqalu lahum, a ce musu hal ballagakum? To mun tambayi Nuhu ya ce ya isar muku saƙo, shin haka ne ya isar muku saƙo ɗin? Fa yaquluna, sai mabiyan Annabi Nuhu su ce ma atana min nazirin, babu wani mai gargaɗi mu da ya taba zuwa mana. Wa ma atana min ahadin, ba wani da ya taba zuwa mana, babu wani annabin da ya taba zuwa mana, sam babu. Sai su karyata. Mabiyan Annabi Nuhu su ce ai su babu wani wanda ya taba zuwa musu. Abinda ake nufi da cewa mabiyansa ana nufin al'ummarsa da suka yi zamani da shi, ba waɗanda suka yi imani da shi ba, waɗanda suka kafirce masa. Fayuqalu lahum, sai a ce musu, fayuqalu li Nuhin, sai a ce ma Annabi Nuhu, to kaga dai mun tambayi mabiyanka sun ce fa su san ba a taba tura musu ma wani dan sako ba. Man yashhadu laka, wa zai maka shaida cewa lalle ka isar da wannan saƙon?
Allah yana tambaya ba wai bai san gaskiyan al'amari ba ne, saboda tsai da adalci, domin tilas a tsai da adalci. To wa zai maka shaida ya kai Nuhu? Sai annabi Nuhu ya ce Muhammadun wa ummatuhu. Wanda zai min shaida cewa na isar da saƙon da ka aike ni da shi shine annabi Muhammad da al'ummarsa. Da annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi haka sai ya ce fa zalika qauluhu, wannan ita ce fassaran wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata, don haka nan muka sanya ku ku al'ummar annabi Muhammad ku ne al'umma matsakaiciya, wato al'umma mai adalci. Kala sai annabi ya ce alwasatu al'adlu, abin da ake nufi da matsakaita a nan ana nufin adalci. Babu wata al'umma mai adalci a filin hisabi fiye da al'ummar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Fatu da auna, annabi ya ce sai a kira ku, sai a kira musulmai a filin hisabi, mabiyan annabi Muhammad. Fa yashhaduna lahu bil balagi, sai musulmai baki ɗaya su ce babu shakka annabi Nuhu ya isar da saƙon da ka tura shi da shi. Akwai hadisin Abu Sa'id al-Khudri, riwaya ta Ibn Majah, ka duba sahihu sunan Ibn Majah hadisi na 3456. A lokacin da musulmai suke ba da shaida, suke cewa ba shakka annabi Nuhu ya isar da saƙon Allah, sai Allah ya tambaye su wa ma ilmukum, mecece hujjarku, tunda ku ku taɓa zamani da annabi Nuhu ba, meye hujjarku da kuka ce annabi Nuhu ya isar da saƙon da na tura shi da shi? Fa yaquluna, sai musulmai su ce ja'ana nabiyuna, Annabinmu Muhammad ya zo mana, ya kawo mana littafin Qur'ani, littafin Qur'anin nan kuma daga wajenka yake ya kai Allah. Fa akhbarana, ya ba mu labari annar rusula qad ballagu, ya ba mu labarin cewa manzannin Allah gaba ɗaya sun isar da sakonnin Allah. Saboda haka yasa muka riki wannan a matsayin shaida cewa lallai annabawa sun isar da sakonnin da aka tura su da shi. A wata riwaya ta Anas bin Malik tana sahihul Bukhari hadisi na 367, tana sahihu Muslim hadisi na 949. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da wasu misalai da dama na yadda shaidar musulmi take tasiri a wajen Allah. Kamar yadda ya ce wa kazalika ja'alnakum ummatan wasata, haka nan muka sanya ku kuka zama al'umma matsakaiciya, al'umma mai adalci. To idan aka samu musulmi ya faɗi magana, Allah yana ɗaukanta. In musulmi ya faɗi magana, Allah yana ɗaukan wannan magana, saboda Allah ya tabbatar da cewa mabiyan annabi mutane ne masu adalci. Anas bin Malik ya ce misalinsa ya auku a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam. Ana zaune da manzon Allah, ana zaune ga annabi da sahabbai. Marrubi janazatin, sai aka wuce da wata gawa. Ana wucewa da gawan nan kusa da annabi sallallahu alaihi wasallam, fa usni alaiha khairan, sai sahabbai da suke zazzaune da annabi suna ta yabon wannan gawa, suka ce ah, wane ne ya rasu, mutumin kirki, ana ta yabonsa. Jin haka fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi yana cewa wajabat wajabat wajabat, ta wajaba ta wajaba ta wajaba, in ji Anas bin Malik. Ana cikin zama, Anas ya ce wa murra bi janazatin, sai aka wuce da wata gawan kuma za a je a binne. Fa usni alaiha sharran, sai aka dinga yaba mata halin banza. Sahabbai da suke zaune a gurin suna faɗin munanan ayyuka na wannan mutum, ya ce kai wannan mutum mutumin banza ne, duniya dai ta huta da har aka rabu da wani. A'a, ashe wani ne ya rasu. Shi wannan da ya rasu bai sami kyakkyawan shaida daga bakin sahabban annabi Muhammad ba. Fa qala annabi, sai annabi ya ce wajabat wajabat wajabat. Nan take fasalahu Umar, Anas ya ce sai Umar ya tambaye shi. Sayyidina Umar ya ce ya Rasulullah, an wuce daga gawa na farko, ka ce ta wajaba ta wajaba ta wajaba, aka wuce da gawa ta biyu, bayan an yaba mata nan ma ka ce ta wajaba. Wancan gawa ta farko an yaba mata halin kirki, gawa ta biyu aka yaba mata halin banza. A dukka waɗannan gawayyaki kana ba da shaidar ta wajaba ta wajaba, me kake nufi? Sai annabi ya ce man asnaitum alaihi khairan wajabat lahu aljannatu, duk wanda ku musulmai kuka yaba masa cewa mutumin kirki ne, Kuka yi masa yabo na alheri, to wannan mutumin aljanna tana wajaba gare shi. Wa man asnaytum alaihi sharran wajabat lahu an-nar, kuma duk mutumin da kuka yaba masa da mugun hali, to wannan mutumin wuta tana wajaba a kansa. Da annabi ya faɗi haka sai ya ce antum shuhada'ullahi fil ardi, antum shuhada'ullahi fil ardi, antum shuhada'ullahi fil ardi. Ya faɗi wannan magana sau uku. Ku ne masu shaidan Allah a nan duniya, ku musulmai. Da manzon Allah ya faɗa a wata riwaya sai ya karanta wannan aya: wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhada'a 'ala an-nasi wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Don haka abinda musulmai suka faɗa yana tabbata, saboda Allah Maɗaukaki yana karɓan shaidan musulmai mabiyan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka yake zama wajibi ga kowane musulmi ya yi ƙoƙari ya samu kyakkyawan shaida. Ya yi ƙoƙari ya samu kyakkyawan shaida. Da zaran mutum ya mutu kuka ji ana faɗin munanan maganganu a kansa, to fa ku ɗauki wannan hadisin na manzon Allah, wannan mutumin fa ƙarshensa bai yi kyau ba, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin akwai hadisin da yake cikin littafin Ibn Majah, hadisin Abu Zuhairu As-Sakafi, wanda Annabi yake cewa yushiku an ta'lamu khiyarakum min shirarikum, za ku iya sanin na kirkin ku daga na banzan ku, ku musulmai. Sai sahabbai suka ce bima ya Rasulullah, ta ya za a yi mu gane na kirkin mu daga na banzan mu? Qala, sai Annabi ya ce bis sana'il hasani was sana'i sayyi'i, ta kyakkyawan yabo da kuma mummunan yabo. Sai Annabi ya ce antum shuhada'ullahi fil ardi, ku ne masu shaidan Allah a nan duniya. Don haka ta shaida ake gane mutumin kirki, kuma ta shaida ɗin nan ana gane mutumin banza. Allah shi kare mu. Mabiyan Annabi za su yi shaida a filin hisabi, amma ku lura, akwai hadisin da yake Sahihu Muslim, hadisi na 2598. Annabi ya ware mutane guda biyu daga cikin mabiyansa, ya ce su waɗannan mutane guda biyu a ranar kiyama ba sa shaida. Allah shi sa ba ma cikin su. Manzon Allah ya ce la yakunu la'anu na shuhada'a wala shufa'a yawmal qiyama. Mutanen da suke yawan tsine ma wasu, wanda yake yawaita furta kalman tsinuwa da ashar, duk mutanen da suke yawaita tsinuwa, waɗannan mutane ba sa yin shaida a filin hisabi, sannan kuma ba sa yin ceto a ranar tashin kiyama. Allah shi kare mu. Don haka kalma ta zagi, kalma ta ashar, wato tana da haɗari ya zan tana fita daga bakin musulmi. Akwai asara mai ɗimbin yawa wanda mutum yake samu a dalilin ashar da kuma zagi da kuma tsinuwa. Sai Allah ya ci gaba da cewa a cikin wannan aya, wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta alaiha, ba mu saka ita wannan alƙiblar da ka kasance a kanta ba, ya kai Muhammad, illa lina'lama man yattabi'ur rasula. Mun canza alƙiblar nan ne ba wai dan wani abu ba, face dan mu yi jarabawa ga musulmai. An canza alƙibla, da ana fuskantar masallacin Qudus, yanzu an koma fuskantar ɗakin Kaaba. To mun yi haka ne saboda mu jarabta musulmai, mu sa jarabawa ga musulmai. Lina'lama man yattabi'ur rasula, mu san wanda yake bin Annabi Muhammad biyayya ta gaskiya, mimman yanqalibu ala akibaihi, da kuma daga wanda yake juyawa akan dunduniyarsa, wato munafiki kenan, wanda dama biyayyar da yake wa manzon Allah ba ta gaskiya bace. In ka duba Sunan Baihaqi a mujallar na 2 shafi na 13, Abdullahi bin Abbas ya ce abinda Allah yake nufi canza alƙiblan da aka yi ɗin nan, Allah ya yi shi ne wato illa linumayyiza ahlal yaqini min ahli shakki, mun yi haka ne don mu bambanta masu ƙarfin imani da kuma masu shakka a imaninsu. Wa in kanat lakabiratan illa ala alladhina hada Allah. Sai Allah ya ce to yarda da irin wannan hukunci abu ne mai wuya sai ga wanda Allah ya shiryar da shi. Wanda kaga ya yarda da wannan hukunci da aka yi na canza alƙibla, to mutum ne wanda Allah ya shirye shi. Amma munafiki abu ne mai wuya gare shi, da wuya ya yarda. Wato tahawiluha ala ahli shakki war raibi, canza alƙibla da aka yi abu ne mai wahala ga mutanen da suke shakka, mutanen da suke kokwanto game da gaskiyar manzancin Annabi Muhammad. Abin da Yahudawa dama suke so kenan, shi yasa suka zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam suka jefa masa waɗannan tambayoyin domin su rikitar da hankalin munafikai da suke bin Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan lokaci. A cikin Sahihu Sunan Tirmidhi, hadisi na 2365, Abdullahi bin Abbas ya ce, lamma wujjiha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ila al-qibla, a lokacin da aka canza alƙiblar manzon Allah, aka juya fuskarsa daga fuskantar masallacin Qudus zuwa ga fuskantar ɗakin Ka'aba, a wannan lokacin sai mutane na ta tambaya, suna cewa, ya Rasulallah, ya manzon Allah, fa kaifa bil ladina matu wa hum yusalluna ila baitil maqdis? To ina ga mutanen da suka mutu suna fuskantar ɗakin Qudus suna sallah, watanni 16 da aka yi ana sallah ana fuskantar Qudus ɗin nan, yaya sallar su kenan? Allah ya karɓa ne ko kuwa a'a? Tun da gashi an canza alƙibla an koma fuskantar Ka'aba. Shine sai Allah ya saukar da wa ma kana Allahu liyudhi'a imanakum. Allah bai kasance yana nufin ya tauye sallar da kuka yi ba, ya lalata sallolin da kuka yi a cikin watanni 16 ɗin nan. A duk sallar da kuka yi a cikin watanni 16 ɗin nan, Allah madaukakin sarki ya karɓa. Inna Allah bin nasi la ra'ufur rahim. Lalle Allah mai tausayi ne ga mutane kuma mai jin kai. Kun ga a wannan ayan Allah ya kira sallah da cewa imani. Wa ma kana Allahu liyubi'a imanakum. Allah ya kira sallah da sunan imani. Don haka Allah yakan canza kalma, wato yakan kira sallah da sunan imani. Malamai suke cewa kamar misali al-Imam Malik, Allah ya ji kansa, yake cewa wannan hujja ce da take nuna cewa kalma ta imani ana iya amfani da ita a matsayin kalma ta sallah, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin ita wannan aya. A cikin al-Musnad na Imam Ahmad da kuma Sunan al-Baihaqi a juz'i na 2 shafi na 56, hadisi ya inganta daga Aisha, Allah ya kara mata yarda. Nana Aisha ta ce, innahum la yahsudunana ala shay'in. A wata riwaya ta ce, innahum la yahsuduna ala shay'in kama yahsuduna ala al-jum'ati allati hadana Allahu laha. Yahudawa ba sa yin hassada ga musulmai akan wani abu cikin karantarwar musulunci. Daga cikin karantarwar musulunci babu wani sashin da Yahudawa suke hassada a kai kamar matsala ta Juma'a. Matsala ta Juma'a da kuke gani ɗin nan, matsala ce babba a wajen Yahudawa. Sun yi sun yi su gane ranar Juma'a ba su gane ba, sai Allah ya shirya da musulmai suka gane ta. Yahudawa suna tsananin hassada ga musulmai akan Juma'a ɗin nan. Sai ta ce na biyu, wa alal qiblati allati hadana Allahu laha. Yahudawa suna hassada ga musulmai akan alƙiblan nan da Allah ya shirye mu gare ta. Domin sun ɓace, sun yi ta ƙoƙari su gane alƙiblan gaskiya, ba su gane ba, suka koma fuskantar Kudus. Sai Allah Maɗaukaki ya shiryar da Annabi Muhammad da mabiyansa zuwa ga asalin alƙibla, ita ce alƙibla ta Ka'aba, fuskantar Ka'aba idan ana ibada. Don haka duk musulmai inda suke a duniya suna fuskantar alƙibla. Wannan abin yana damun Yahudawa, suna da tsananin hassada ga musulmai akan haka. Sai ta ce wa ala qaulina khalfal imami amin. Sannan Yahudawa suna hassada da mu akan idan liman aka gama karanta Fatiha ya ce wala dallin, sai muka ce amin. Wannan amin da muke cewa, Yahudawa suna hassada da mu a kansa. In ji na Aisha, abubuwa guda uku ɗin nan duka Yahudawa suna hassada da mu a kansu, saboda kasancewar bai kasance suna da shi ba, wato mu ne Allah Maɗaukaki ya ba mu ba su ba. Wanda in ka duba Sahihul Jami'i Sagir hadisi na 5613 akwai na huɗu. Abu na huɗu da Yahudawa suke hasada da musulmai akai shine sallama. Sallaman nan da musulmi ke yi a tsakanin juna, gaisuwar da musulmai suke a tsakanin juna, ita wannan gaisuwa ta sallama Yahudawa suna hasada da ita, saboda addu'a ce. Duk inda musulmi ya haɗu da ɗan uwansa sai ya masa addu'a na alheri, ya ce masa assalamu alaikum, addu'a yake masa da fatan alheri. Wannan abin yana damun Yahudawa. Da amin da ake yi a bayan sallah, wannan yana damun su. Mece ce aya ta gaba? Allah ya ce qad nara taqalluba wajhika.
قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما يعملون.
A cikin Sahihu Sunan Tirmidhi, hadisi na 2363, Albara'u bin Azib, Allah shi kara masa yarda, ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qad salla nahwa Baitil Maqdis 16 aw 17 shahra. Manzon Allah ya fuskanci masallacin Kudus yayi sallah wata 16 ko 17, wato a wata riwaya aka ce 17. Amma duk sa'ilin da manzon Allah yake fuskantar masallacin Kudus ɗin nan, hankalinsa bai natsu ba. Kada a manta, a lokacin manzon Allah yana Makka yana haɗa alƙibla guda biyu ne, da ita Ka'aba da Kudus. Yanzu da ya zo Madina, sai ya zama haɗa alƙibla biyu ɗin nan ba zai yiwu gare shi ba, sai ya koma fuskantar masallacin Kudus. Albara'u bin Azib ya ce wa kana yuhibbu an yusalli nahwa al-Ka'aba. Manzon Allah yana so a ce yana sallah yana fuskantar Ka'aba. Fa kana yarfa'u ra'sahu ila sama, don haka annabi yakan yawaita daga kansa yana kallon sama, wato yana kwaɗayin ina ma Allah ya saukar da umarni ya canza alƙibla an koma fuskantar Ka'aba ɗin nan, saboda tsananin soyayyar da manzon Allah yake ma ɗakin Allah. Manzon Allah yana da tsananin son ɗakin Ka'aba. Domin haka waɗannan watanni 16 da ya yi yana fuskantar Kudus, ya yi su ne a cikin damuwa, yakan yawaita ɗaga kansa ya dubi sama, wato yana Allah Allah ya ga saukan mala'ika ya taho da wahayi daga Allah, ya taho da saƙo daga Allah cewa dai an canza alƙibla daga fuskantar Baitul Maqdis an koma fuskantar ɗakin Ka'aba, wato da yake garin Makka. Shine Allah ya saukar da wannan aya ta 144, Allah yake cewa qad nara taqalluba wajhika fi sama, hakika mun riga mun ga jujjuyawar fuskanka da kake yi a cikin sama, kana yawan daga kanka kana kallon sama saboda kwaɗayin Allah ya canza maka alƙibla. Falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, Allah ya ce to lallai ne za mu jibinta maka wata alƙibla wacce za ta kwantar da hankalinka. Daga yanzu fawalli wajhaka shatr al-masjidil haram, sai ka juya fuskarka ka koma wato tilqa al-masjidil haram, kana fuskantar nahiyar masallacin Allah da yake Makka, masallaci mai alfarma. Wa haisu ma kuntum fawallu wujuhakum shatrahu, sannan duk inda kuke ku musulmai mabiyan Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ku juya fuskokinku ta nahiyar masallacin Ka'aba. Don haka aka samu wato alƙibla hukuncinsa ya zan kashi biyu ga musulmai. Wanda yake kallon ɗakin Ka'aba, malamai suke cewa ya kamata ya fuskance ta, wato kare ya kauce mata. Ga wanda yake Makka kenan ya tafi masallaci, to kare ya kauce mata. Amma wanda baya iya ganinta, kamar mu da muke nesa da ita, waɗanda suke nesa da ɗakin Ka'aba, to sai su yi saiti, a yi kirdado, a yi kwatance ga inda alƙibla take, sai a fuskanta. Ba dole sai an tabbatar da saitin ɗakin Ka'aba ɗin ba. Ka duba Fiqh Sunna a juz'i na farko, shafi na 129. Akwai hadisi da Abu Huraira ya ruwaito, yana cikin Irwa'ul Ghalil, hadisi na 292. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma bainal mashriqi wal maghribi qibla, abin da ke tsakanin gabas da yamma alqibla na gurin, wanda malaman sunna suka ɗauka akan cewa ba lallai ba ne kenan sai ka tabbatar da saitin ɗakin Ka'aba, in dai har ka ɗauki nahiyan, falillahi alhamdu, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Sai Allah ya ce wa innal ladina utul kitaba, kuma lalle waɗanda aka ba su littafi ɗin nan Yahudawa, la ya'lamuna, lallai suna sane, annahu alhaqqu min rabbihim, cewa alqiblan nan ta Ka'aba ita ce gaskiya daga wajen ubangijinsu. Wa mallahu bighafilin amma ya'malun, kuma Allah bai zan mai rafkanuwa game da abin da suke aikatawa ba. Allah ya san duk abin da suke aikatawa. Wato Ahlul kitabi sun tabbatar da cewa alƙiblan nan dai ta gaskiya ita ce alƙibla ta ɗakin Ka'aba. Fuskantar ɗakin Ka'aba shine alƙibla na gaskiya. Karanta mana aya ta 145.
ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك وما أنت بتابع قبلتهم وما بعضهم بتابع قبلة بعض ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية
Wala in ittaba'ta ahwa'ahum.
ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم بعد الذي جاءك من العلم ما إنك إذا لمن الظالمين.
Allah ya ce wala in ataita alladhina utul kitaba bi kulli ayatin ma tabi'u qiblatak. Yana gaya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ya ce kai kar ka damu da Ahlul kitabi Yahudawa ɗin nan, da zaka ba su kowace aya kowace hujja akan cewa alƙiblar gaskiya ita ce ɗakin Ka'aba, ba za su bi alƙiblan ka ba. Maganar da suka yi maka sun kawo rudu ne saboda su dagula hankalin munafikai. Sai Allah ya ce wa ma anta bitabi'in qiblatahum, kuma kai ma ba za ka bi alqiblan su ba. Kun ga wannan kyakkyawar shaida ce ga Annabi Muhammad. Su Yahudawa suna kwaɗayin wai gaba Annabi zai koma ya bi addinin su, sai gashi Allah ya ba da shaida cewa har abada Annabi ba zai bi alqiblan su ba. Kun ga Annabi ya samu kyakkyawar shaida. Wa ma ba'dhum bitabi'in qiblata ba'd, kuma sashin su ma ba masu bin alqiblan sashi ba ne. Yahudawa har abada ba za su bi alƙiblan Kirista ba, Kirista kuma har abada ba za su bi alƙiblan Yahudawa ba. Sai Allah ya ce wala in ittaba'ta ahwa'ahum min ba'di ma ja'aka min al-ilmi, da dai zaka bi son zuciyansu a bayan ilimin nan da ya zo maka cewa alƙiblan gaskiya ita ce ɗakin Ka'aba, innaka idhal lamina zalimin, kai ma kenan ka zan cikin azzalumai. Bare kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba mai yin haka ba ne. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya Allah ya ji kansa, shekarunsa 676 da mutuwa yanzu. A littafinsa Ahkamu Ahli Zimma a juz'i na farko shafi na 25 ya ce summa inna salata ila al-mashriqi lam ya'mur biha al-masih wala al-hawariyuna. Kamar yadda Allah ya faɗa mana a baya ya ce wa innal ladina utul kitaba la ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim. Yahudawa da Kiristoci duka sun san cewa alƙiblan gaskiya ita ce ɗakin Ka'aba, da gangan suka kibi. Shine Ibn al-Qayyim yake cewa Kiristoci da suke fuskantar gabas in za su yi ibada, abin nan da suke yi ba Annabi Isa ne ya umarce su ba, haka kuma almajiransa alhawariyuna ba su ne suka umarci Kiristoci su yi haka ba. Allah bai taɓa canza alƙibla daga ɗakin Ka'aba ba. Waye ya ƙirƙiro ma Kiristoci wannan alƙiblan da suke bi? Sai Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce wa inna mabtada'ahu Constantine, wani sarki ne da aka yi da sunan shi Constantinople the Great. Ka duba tarihinsa a littafan tarihi. Constantinople the Great. Tsakaninsa bayan mutuwan shi sai da aka samu shekaru 233 kafin aka haifi Annabi Muhammad. Wato bayan zamanin Annabi Isa da shekara 337 ya yi zamaninsa. A lokacin shine sarki na farko na Rumawa da ya karɓi addinin Musulunci, wanda shi ya kafa birnin Constantinople da ake kiransa birnin Istanbul a yanzu. Birnin Istanbul na ƙasan Turkiya a da can sunanta Constantinople, wannan sarkin ne ya kafa birnin. To wannan sarkin shine sarki na farko na Rumawa da ya karɓi addinin Kiristaniti, shine wanda ya kirkiro alƙiblan nan da Kiristoci suke bi, inji Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Amma ba Annabi Isa ba ne ya faɗa, kuma ba almajiransa ba ne suka faɗa. Don haka ba za ka ga wata aya ta Linjila ko ta Zabura da take faɗin cewa a fuskanci wani guri a yi sallah saɓanin masallacin Ka'aba ba, kamar yadda Allah ya faɗa mana. Sai Ibn al-Qayyim ya ce wa kazalika salibu, haka nan kaga Kirista yana rataye cross, giciye da kake gani a matsayin wata alama ta addinin Kiristaniti, Annabi Isa bai san da shi ba. Inna mabtada'ahu Constantine bi ra'ayihi, shi wannan sarkin ne da ya kirkiro wannan abin. Wa bi manamin za'ama annahu ra'ahu, ta mafarki da yayi cewa yayi, wai yayi mafarki ya ga Annabi Isa kaza kaza. To ta wannan hanya ne aka samu asalin cross da Kirista ke riƙewa. Ibn al-Qayyim ya ce wa ammal masihu wal hawariyun, amma shi Annabi Isa da almajiransa falam ya'muru bi shay'in min zalika, ba su taɓa yin umarni da wani abu da ya danganci haka ba. Wa kadhalika idkhalul alhani fi salawati, Ibn al-Qayyim ya ce haka nan kaga Kiristoci suna waƙa a matsayin sallah, Lam ya'mur biha al-masihu, Annabi Isa bai taɓa yin umarni da haka ba, walal hawariyuna, haka nan almajiransa. Wa bil jumla, sai Ibn al-Qayyim ya ce a dunkule, fa ammatu anwa'il ibadati wal a'yad, dukkan nau'in ibadan da kaga Kirista na yi da kuma bukukuwan da Kiristoci suke yi, allati hum alaiha lam yunzil biha Allahu kitaban, Allah bai taba saukar da wata hujja a littafi ba akan cewa su yi wannan. Wato bid'a ce kirkirowa aka yi nan daga baya. Allah shi samu gani. Me Allah ya ce mana a gaba? Allazina atainahumul kitaba.
الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون.
Sai Allah ya ce alhaqqu min rabbika.
الحق من ربك فلا تكونن من الممترين.
Allah maɗaukaki ya ce allazina atainahumul kitaba, waɗanda muka ba su littafin at-taura da al-injil, Yahudawa da Kiristoci, malaman su ya arifunahu, sun san maganar alƙibla, kama ya arifuna abna'ahum, kamar yadda suke iya gane ƴaƴansu na cikin su. Malaman Kiristoci da Yahudawa, in ji Allah, abin da Allah ya faɗa ku gaskiya ne. Yace malamansu sun san mas'ala ta alƙibla kamar yadda suke iya bambanta ƴaƴansu daga ƴaƴan wasu. Kamar yadda za ka iya gane wannan ɗanka ne, wancan ba ɗanka ba ne, haka nan malamansu suke gane cewa alƙiblar gaskiya ita ce ɗakin Ka'aba. Wa inna fariqan minhum, amma duk da haka ana samu wani sashi daga cikinsu, la yaktumuna alhaqa, lalle suna ɓoye gaskiya, wa hum ya'lamuna, alhali suna sanin sa. Sai Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wa sallam, alhaqqu min rabbika, wannan matsala ita ce gaskiya daga wajen Ubangijinka, fala takunanna minal mumtarin, don haka kar ka yadda ka zan cikin masu kokonto. Me Allah ya ce a gaba?
ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات أينما تكونوا يأت بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير.
Allah ya ce wa likullin wujhatun huwa muwalliha, kowanne dai da alƙiblar da ya jibinta. Su gana su, ku gana ku, ku musulmai, fastabiqul khairati, ku ringa tsere tsere ta wajen ƙoƙarin aikin alheri. Aina ma takunu ya'ti bikum Allahu jami'a, duk inda kuke Allah zai tattara ku a filin hisabi waje guda, za a san mai gaskiya. Inna Allah ala kulli shay'in qadir, lalle Allah mai iko ne a bisa dukkan komai. Wa min haythu kharajta.
ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وإنه للحق من ربك وما الله بغافل عما تعملون.
Wa innahu lal haqqu. Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam, wa min haythu kharajta, duk inda ka fita, duk inda ka fita ka tafi a duniyan nan, fa walli wajhaka shatr al-masjid al-harami, in dai ibada zaka yi to juya fuskarka ka kalli nahiyar ɗakin Ka'aba, masallaci mai alfarma. Wa innahu lal haqqu min rabbika, fuskantar ɗakin Ka'aba ɗin nan lalle shine gaskiya daga wajen Ubangijinka. Wa mallahu bi ghafilin amma ta'maluna, Allah bai zama rafkanuwa game da abin da kuke aikatawa ba. Wa min haythu kharajta.
ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره لئلا يكون للناس عليكم حجة إلا الذين ظلموا منهم فلا تخشوهم واخشوني ولأتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون.
Wa haythu ma kuntum. Allah madaukake ya cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam, min haythu kharajta, ta duk inda ka fita, fa walli wajhaka shatr al-masjid al-haram, ka juya fuskarka ka fuskanci nahiyar ɗakin Allah mai alfarma, ɗakin Ka'aba. Wa haythu ma kuntum, ku musulmai mabiyan Annabi Muhammad, duk inda kuka kasance, fa wallu wujuhakum shatrahu, ku juya fuskokinku kuna fuskantar nahiyar ɗakin Ka'aba.
Li Allah ya kuna linnasi alaikum hujja. Abin da yasa muka ce ku riƙe alƙiblan nan da kyau, saboda kada mutane su kama ku da hujjan cewa addinin ku ba gaskiya ba ne. Yahudawa suna cewa ai daga baya in ya bar alƙiblan nan to ya tabbata kenan ba annabin Allah ba ne, saboda ai mun san gaskiya alƙiblan ita ce Ka'aba, ku ƙyale shi mu gani. To da annabi ya bari, da Yahudawa kenan sun samu hujja akan cewa musulunci ba gaskiya ba ne. Su kuma Larabawan Makka sai suna cewa a Muhammadu ya koma Madina, muna ganin rigima ta shiga tsakaninmu, sai gashi yanzu ya dawo yana fuskantar alƙiblan mu. Saboda mutanen Makka su kuma alƙiblan su matsafa masu bautan gunki, alƙiblar su ita ce ɗakin Ka'aba. Don haka da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo yana fuskantar Ka'aba, sai suka ce a to kenan gaba zai dawo addinin mu na bautan gunki. To da Annabi ya bar wannan kenan da hujja ta tabbata a kansu. Munafikai suna cewa a to wannan yana nuna addinin Muhammadu fa bai tabbata ba, yau yana wancan alƙibla, gobe yana wancan. Allah ya ce to in kuka riƙe alƙiblan da kyau kun ba wa mara kunya. Illa allazina zalamu minhu, face waɗanda suka yi zalunci a gunsu, waɗannan kam duk yadda kuka kai ga kafa hujja ba za ku gamsar da su ba. Sai Allah ya ce mana fala takhshawhum, kada ku ringa tsoron mutane ta wajen bautan Allah, wakhshawni, ku ji tsoro na, wa li utimma ni'mati alaikum, na ba ku wannan alƙibla ne don in cika ni'imata a gare ku, wa la'allakum tahtaduna, da fatan kuma ku samu shiryar Allah. Kama arsalna fikum rasula.
كما أرسلنا فيكم رسولا يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون.
Allah ya ce kama arsalna fikum rasula, kamar yadda muka aiko muku manzo shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Mun aiko muku annabin Allah, wannan ni'ima ce muka yi nufin ta gare ku. A fikum, a cikin ku, yatlu alaikum ayatina, yana karanta muku ayoyinmu na Qur'ani, wa yuzakkikum, yana tsarkake ku, yana karantar da ku ladubba masu kyau, wa yu'allimukum alkitaba wal hikma, yana karantar da ku littafin Allah da kuma sunnoninsa, wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamuna, kuma yana karantar da ku abin da da can ba ku kasance kuna sanin sa ba. Wannan wata ni'ima ce gare ku, don haka ku riki ni'ima ta da kyau. Sai Allah shi sa albarka cikin abin da muka faɗa. Sai mu dakata haka, sai gobe ma ci gaba insha Allah.
Sai aka kawo ƙarshen kasuwan yawan Allah da sai kuma gobe insha Allah. Sai dai tambayoyi, to kayan tambayoyi akwai sanarwa guda biyu masu muhimmanci. Na farko, tafsirin da malam ke yi tun daga Yola har zuwa nan tun 2002 har zuwa 2006, idan mutum na so su Bakara ya samu kasa jimilla sosai, to akwai su aje wajen shi Marafa mai kaset wanda ya zo daga Bauchi. Insha Allah idan aka je za a samu kaset ɗin tun daga farkon Bakara har zuwa inda malam yake yanzu, wato mutasan kaset ɗin cikakke kawai. Allah ba da ikon sai don akwai amfani ciki sosai. Sannan ta biyu kuma akwai sanarwar ko addu'a ce malam ake nema ka taimaka da addu'a domin yana neman admission.
Allah shi biya mana bukatunmu.
Tambaya ta biyu ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam ne hukuncin malami kuma amma yana da girman kai?
Ba kyau.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam ne hukuncin ɗalibai masu raina malamin su?
To hakika wannan wata matsala ce muhimmiya, ya kamata mu mai da hankali a kanta game da daraja malaman addinin musulunci. Ya kamata mu mai da hankali a kai, saboda kuwa ya shafi karantarwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kada mu manta hadisi ya inganta daga Annabi, yana Sahihu Targhib hadisi na 96. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laysa minna man lam yujilla kabirana wa yarham sagirana wa ya'rif li'alimina haqqahu. Wanda duk baya girmama babba a cikinmu kuma baya tausaya mana ƙarami da wanda bai san hakkin malaminsa ba, wannan mutumin baya tare da mu, in ji manzon Allah. Duk wanda bai san hakkin malaminsa ba, wannan mutumin baya tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malamai su ne waɗanda suke isar wa Annabi sallallahu alaihi wasallam aikin da Allah ya turo shi. Bayan manzon Allah ya rasu, waɗanda suka ci gaba da wannan aikin na manzon Allah su ne malaman sunna. Bai dace a ce malamin sunna shine mutumin da zaka wulaƙanta ba.
Wannan abin takaici ne wallahi, musamman a ƙasar mu ɗin nan. Rudu ya samu jama'a, kuma saboda baraka da take tsakanin musulmai, sai aka waye gari mutane ba su ganin darajar wasu malamai sai nasu. Alhali kuma addinin musulunci addini ne guda. Addinin musulunci addini ne guda. Duk inda wani malami yake, matuƙar musulmi ne, wannan malami wajibi ne ka mutunta shi, saboda yana nan a matsayin malami na addinin musulunci, kuma wanda yake ma addinin musulunci aiki. Idan ka wulaƙanta wannan malamin, to tamfar kana wulakanci ne ga manzon Allah. Idan akwai kuskure da malami yayi, akwai matakai da ake bi na gyara ko wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu a kansu. Amma abin kunya ne a samu a yanzu mutanenmu suna wulaƙanta malamansu, wanda ni na sha faɗi, galibi za ka taras in kana kwatantawa tsakanin Kirista da Musulmi, wa ya fi daraja malaminsa, da yawa za a ce maka Kiristoci sun fi mutunta malamansu akan Musulmai. Domin Kirista ko giya ya sha ya bugu, mawuyaci ne ka ji yana tafiya yana zagin malaminsa. Amma a yanzu musamman zan baka misali da yadda wayar salula ta bayyana. Wallahi in kaga yadda wasu suke tura saƙonni na rashin mutunci ga malamai, wanda a dalilin haka yasa ni na san malamai da yawa, a cikin malamai 100 a ƙasan nan, fiye da malamai 90 ba su ƙaunar a san lambarsu. Fiye da malamai 90 cikin 100 ba sa ƙaunan a raba wa mutane lambobinsu, saboda tsabar wulaƙanci da mutane suke musu. Mutum zai rubuta saƙo na ɓatanci ya tura wa malami. Saboda yanzu hanya ce mafi sauƙi, in ka samu lambar mutum ka sai sim card, kana iya jefa mar bakar magana ka jefar da sim card ɗin. Ya yi haka bai san cewa Allah da wannan malamin yake wa aiki ya san da abin da yake ba. Saboda haka duk mutumin da ya zama aniyarsa ita ce ya wulaƙanta malami, wannan mutum ba zai gama lafiya ba. Saboda wallahi duniyan nan kaf in ka ɗebe malamai to ka ɗauke musulunci. Su ke raya wannan addinin a duniya. Inda a ce wannan mutumin addininsa gaskiya ne, zaka samu yana daraja malamai a gurbin Annabi Muhammad, saboda su ke isar masa da karantarwar manzon Allah. Wanda ya nuna maka addinin Allah, ya kusantar da kai Allah, ya nuna maka hanyar da zaka samu tsira ta duniya, ya nuna maka hanyar da zaka samu tsira a kiyama, ya zama wannan mutum shi zaka wulaƙanta. Don Allah ina imani? Shi yasa manzon Allah ya ce wanda duk bai san hakkin malamin mu ba, baya ma tare da mu, in ji manzon Allah. Ka je ka yi tunani me ake nufi da bayi tare da mu. Annabi ya ce wanda ya yi kaza bai tare da ni. Ya kake tamani wannan mutumin zai tashi a filin hisabi? Allah shi kare mu.
Masha Allah,